A yammacin Juma'ar nan ne hukumar ta Hisba ta sanar da buɗe ƙofa ga matasan da take zargi suna wuce gona da iri a TikTok domin su miƙa wuya, bayan da ta ƙaddamar da wani sumame da za a yi wa lakabi da sabo da kaza baya hana a yanka ta. Domin a wannan sumaman ne suka yi gamda Murja Ibrahim Kunya, wadda wasu ke yi wa lakabi da 'yar gwamna saboda kusancinta da gwamnatin NNPP mai mulki a Kano. Dr. Mujahid Aminuddin shine mataimakin babban kwamandan hukumar ta Hisba. Ya mun ƙarin bayani kan abin da wannan buɗe ƙofar tuban ke nufi ga 'yan TikTok.
Duk wanda ya zo ya kawo kansa kafin Hisba ta kama shi, ya janye abubuwan da yake, ya zo aka ba shi undertaking ya cike, to da izinin Ubangiji Hisba ba abin da za ta mai balma, za ta karɓe shi hannu bibbiyu, a ɗaura sadaka da shi, a ɗaura abota da shi, kuma shi ma ya zama jakada na gari, ya zama ɗan Hisba na gari wanda zai ci gaba da miƙa saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ake so, daga nan da shi ya fauce ka, kai ƙoƙari ka dawo ka sake koma hanya madaidaiciya, wanda ga watan azumi na, Allahumma ballighna Ramadan, watan azumi, watan rahama, watan gafara, watan tuba, watan yan tawaye daga wuta. Muna fatan kafin azumin ne ya shigo kowa zai ajiye makamansa, kowa ya dawo da kayansa gaban Annabi, banda wanda su kwashe. Muna so kowa ya daidaita tsakaninsa da Allah subhanahu wataala. So da kullum abin da muke so a duniya, ka rayu duniya ba duniya bace kadai, kai abin da idan ka mutu zaka shiga aljanna, kai abin da idan ka mutu zaka sadu da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To koya 'yan TikTok ɗin suka ji da wannan matakin na Hisba? Ummi Shakira na cikin waɗanda hukumar ta ce tana nema ruwa a jallo.
Duk wasu makamantan abubuwan da nake dama ni na daina, kuma zan ƙara kiyayewa, zan ƙara yin taka tsantsan, amma gaskiya sharfaɗi batun zuwa, gaskiya dai wallahi tallahi ba zan iya zuwa ba. Saboda ina jin tsoro kar sai mun shiga, ina shiga a datse ƙofa a ce to na riga na zo hannu, babu zancen fita sai yanda hali yayi. Babu abin da zai hana fa idan na je ɗin nan jikina ya gaya min, sai wani ikon Allah.
Ba wai ga Ummi Shakiran ba, ita kuwa Bilkisu Isa, wadda aka fi sani da Obili, ta ce tana da wani hanzari domin ita bidiyoyinta da ake yadawa a yanzu tsofaffi ne.
Duk abin da ake so, ni in aka ga abin da na yi ba mai kyau ba, dan Allah dan Annaba a faɗa mu. Muna jin daɗi saboda iyayenmu ma da yawa ba sa son abin da su muke yi, ba sa so su ma ba a son ransu ba. So wannan daman ni na gode sosai da Hizba ta ba mu wannan daman, kuma insha Allah ni daman na riga na tuba, na tuba wa Allah kuma na tuba wa 'yan gari su da nake sawa suke gani. Duk wa'innan bidiyoyin da kaga ana ɗaukowa ana ɗorawa, duk bidiyoyi na ne na da, wanda su ma mutane ya kamata a ɗau mataki a kansu.
To amma ga jagoran samarin TikTok Ashir Idris, wanda tun farko ya kai kansa gaban hukumar ta Hisba, ya ce rashin sani ne kawai zai hana ɗan TikTok miƙa wuya ga Hisba, domin ai ta uwa ce da ba za ta so 'ya'yanta su tambaɗe ba.
To kaga wannan kama kaman ba shi ne zai zama mana solution ba, ƙara a ce an zauna, duk da an zauna an ƙara zama, to amma kuma ana ba mutum dama har ta uku. Wannan ne shi ne fata na, saboda kowa ya ga darasin abin, kowa kuma yana ta shakku akan abin. To Allah zai sa mu dace, amma na ji daɗi da wannan maganar da Hizba ta yi da a zauna a ce kawai ana farautar mutum.
Yanzu haka dai tuni hukumar Hisba ke ci gaba da shan yabo daga wajen 'yan gwagwarmaya a ciki da wajen Najeriya. Kwamar Abdulmajid Kafin Mai Yaƙi ɗaya ne daga cikin jagororin matasa a nan Kano.
Amincin Allah ya kai ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa, kwamandan Hisba na jihar Kano, tare da dukkan wani ma'aikacin Hisba na jihar Kano gabaki ɗaya a duk faɗin mazaɓin jihar Kano. Allah Ubangiji ya ƙara Malam Aminu Ibrahim dauriya da haƙuri da juriya. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana mai albarka. Wallahi ka cika namiji, Allah ya saka maka da alkhairi. Dukkan ma'aikatan Hisba na jihar Kano ne muku fatan alkhairi. Ina kuma kira don Allah masu hannu da shuni ku ba ma hukumar Hisba gudunmawa na motoci da kayan aiki. Don Allah mu ji tsoron Allah.
Abin jira dai a gani shine ko wannan tayi na Hisba zai samu karɓuwa a wajen matasan na TikTok. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.